Jam'iyyar PDP ta sha alwashin cewa ko kaso 20 cikin 100 na ƙuri'un da za a jefa a zaɓen ƙaramar hukumar mulki ta Bakura, jam'iyyar adawa ta APC ba za ta samu ba. Jam'iyyar adawa ta APC a jihar Zamfara ta zargi jam'iyyar PDP da yunƙurin ƙwace musu ɗan takarar ɗan majalisar dokoki a zaɓen Bakura. Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers tare da ni Anas Sani Anka. Hukumar nan mai kula da sha'anin taimakekeniyar kiwon lafiya ta jiha, wato Zamcema, ta yi taron masu ruwa da tsaki tare da rabe fumafumai na cikewa ga ɗaukacin ma'aikatan gwamnatin jiha da za su amfana da wannan shirin. Kwamishinan ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Zamfara, Alhaji Yahaya Muhammad Kanoma, shine ya jagoranci zaman a nan Gusau, babban birnin jiha. Ga ƙarashin wannan rahoton. Taron, wanda ya samu halartar masu ruwa da tsaki a sha'anin harkar kiwon lafiya, yana ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ma'aikatar lafiya ta jihar Zamfara, Alhaji Yahaya Abubakar Kanoma. Kuma masu ruwa da tsaki sun tattauna akan yadda za a bullowa da fara rabon fama-famai waɗanda za a cike domin ma'aikata kowa ya bada bayanansa da kuma santocin da ya kamata a rarraba waɗannan fam ɗin. Kwamishinan na ma'aikatar lafiya na jihar Zamfara, Alhaji Yahaya Muhammad Kanoma, ya bayyana wannan tsarin na taimakekeniyar kiwon lafiya a matsayin tsari wanda zai agaza rayuwar ma'aikatan jihar Zamfara. Ya kuma yi kira ga ma'aikatan da su ba da haɗin kai ga wannan shirin domin samun kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Tun da farko, sakataren zartaswa na ita wannan hukumar, Dr. Yusuf Abubakar, ya ce tun lokacin da gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Bello Muhammad Matawalle, ya ba da umarni na soma cire kuɗaɗen taimakekeniya na ma'aikatan jihar Zamfara, hukumarsa ta ci gaba da ƙarfafa haɗin gwiwa da dukkanin hukumomi da masu ruwa da tsaki domin ganin cewa wannan shirin ya samu nasara. Ya bayyana cewa ma a matsayar da aka cimma wajen taron tattaunawa, an aminta da kafa santoci guda uku. Ya ce santa ta farko za a bada ita can a ofishin hedkwatar ƙungiyar ma'aikata ta ƙwadago, akwai wata santa a ofishin shugaban ma'aikata na jihar Zamfara, da kuma wata cibiya a nan hedkwatar ta Zamcema. Ya yi kira ga ma'aikata da su ba da dukkanin haɗin kan da ya gabata domin hukumar sa a shirye take domin ganin cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A nashi ɓangaren, shugaban ƙungiyar ƙwadago na jihar Zamfara, kuma Sani Halilu, ya ce tun da dai gwamnan jihar Zamfara ya ba da umarnin fara cire kuɗaɗen mutane, a matsayinsu na ƙungiyar ƙwadago ba za su kalubalanci wannan ba. To sai dai ya ce sun yi kira ga ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara da dukkanin hukumomin da abun ya shafa da kada su ba da dama a fara amfani da kuɗin ga ita ƙungiyar Zamcema har sai gwamnatin jihar Zamfara ta naɗa board ga ita wannan hukuma. Wasu masu ruwa da tsaki a wajen taron sun tofa albarkacin bakinsu akan muhimman shirarruwa da kuma hanyoyin da ya kamata a bi domin samun nasarar wannan shirin. Tsohon dan majalisar da ya wakilci yankin Ƙaura da Birnin Magaji a majalisar wakilai ta tarayya, Alhaji Aminu Sani Jaji, ya zargi jam'iyyar adawa ta PDP da yunƙurin ƙwace musu ɗan takarar ɗan majalisa a zaɓen cike gurbi da za a yi a ƙaramar hukumar mulki ta Bakura, Alhaji Ɗankan da Gamji, inda ya ce sun yi barazanar taya mashi mukami da kuma bashi kuɗaɗe a yunkurin da suke yi na ganin cewa sun yi ma jam'iyyar APC jakka baya. Alhaji Aminu Sani Jaji ya yi wannan zargin ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai a nan Gusau, babban birnin jiha. Ga ƙarashin wannan rahoton. Tsohon ɗan majalisa wanda ya wakilci mazaɓar Ƙaura da Birnin Magaji a majalisar wakilai ta tarayya, Alhaji Aminu Sani Jaji, ya ce al'ummar yankin Bakura sun gamsu matuƙa da wakilcin Alhaji Bello Ɗankan da Gamji, don haka ma yasa suka jajirce suka tsayu tsayin daka ganin cewa ya fito takarar wannan kujerar da za a yi 5 ga watan Disamban shekara ta 2020. Ya ce wannan zaɓen na cike gurbi da za a karamar hukumar mulki ta Bakura, yana da yaƙini jam'iyyar APC za ta lashe shi ba wata muhawara.
Mutum ya rasa yadda zai yi, sai tun da yanzu sun san cewa in dai ran a jiha ƙuri'a ce, sun san insha Allah ta'ala ba za su samu nasara ba. To abin da kawai suka tunani, ya za a ce dan takarar da muka tsayar wasu jawo shi, sun ce suka ja shi, abin da ya kashe su biya shi, ko kuma su ba shi wani mukami na gwamnati. To duk abin da aka ce za a mashi, to ya taba samu ne kamin yanzu. To kuma sai ya zauna sai ke ganin cewa to yanzu ni fa takarar nan ba na so in yi ba, mutane suka ce in ce in yi. To ya zane da amana mutane da suka ɗauko suka ɗora a kaina na cewa wani kai muka yadda kai je kai kaza? Yake shi akan haka zai tsaya har ranar 5 ga wata da za a ranar 5 ga watan 12 da za a zaɓe, domin ya ga cewa yayi ne kamar da mutanen Bakura suka yi ya dango suka nuna cewa shi suke buƙata. Wannan abu ba wani abu ne. Ni da kawai na kallon cewa ya kamata ko kana APC ko kana PDP ko kana gwamna ko wa kake, kasancewa dai kada ka yadda a yi unwani da kai don zaɓen wani ko biyan buƙatar ka mutum ɗaya Ya samu targaɗe a ɗan yatsa shi, kaka yarda da wannan.
Ya kira ga ɗaukacin al'ummar mulki na Bakura da su fito kwansu da kwarkwatarsu su tabbatar cewa sun cika alkawali na zaɓen jam'iyyar APC. Ya kuma ce a gudanar da dukkanin yaƙin gangamin neman zaɓe da kuma shiga harkar zaɓe bisa doka da oda. Alhaji Aminu Sanin Jaji ya ma ƙara bayyana cewa jam'iyyar APC ba wai a Bakura ba, a jihar Zamfara ma ita ce jam'iyya mafi rinjaye. Ya kuma ce wannan bai rasa nasaba da irin kyawawan al'amura da kuma ayyuka na alheri da kuma ci gaban al'umma wanda jam'iyyar ta yi tsawon shekaru 8 da kafata.
Kamar yadda muka sani cewa APC dai a jihar Zamfara ga halin da ake ciki yanzu guda ce, kuma bisa ga nasarori, bisa matakan da aka ɗauka, musamman na sulhu, bancin abin da ya faru a shekara ta 2019 wanda ya zama sanadiyar muka rasa dukkan wani dama a jam'iyyar APC. To yanzu muka fahimci kurakurai wanda suka ba mu dama, muka zo muka haɗu muka mai da ta abu guda. To bisa ga wannan abu da muka yi, shi yasa za a ganin cewa in dai dan siyasa hake, wani Allah Zamfara hake ko mawajen Zamfara, to in dai ka abin da aka ce ma siyasa, ka san cewa ga halin da ake ciki yanzu sai dai a ce akwai jam APC da wasu, amma ba ka ce akwai jam APC da wata.
Ya yi kira ga gwamnatin Bello Matawalle da ta fuskanci sha'anin harkar tsaro sau da kafa da kuma ɗau dukkanin kwararan matakai na gaskiya ba na siyasa ba, domin a cewar shi muddin aka siyasantar da sha'anin harkar tsaro, to hakika za a ci gaba da samun matsala a jihar Zamfara.
Eto, ka san ba ka hana mutum in ya rasa madawa ya da dahe-dahe, saboda maganan da ya yi sai ya zo ya karyata kanshi. Shi mai girma gwamna, kai da ka ce su wani ba su bari ku zauna lahiya, kuma ka zo ka zauna ka ce kai kana kiran mutane masu halbe-halbe, masu kashe-kashen mutane, kuna cin abinci tare da su a gidan gwamnati, kuma ka ce su sani cewa wasu daga cikinsu ana biɗa su wasu jihohi, amma kuma saboda magana da kuke da su kun ba su mafaka ko hana kama su. To sai ka diba, ai wannan yana ga Malam Anas, ba ma ni sai ka tambaya ba, ka san cewa rashin zaman lahiya gare yake, ba ma sai ka tambaya wani abu. Ina gaya ma, na haɗi kuma na ƙara haɗi cewa duk gwamnan da yake sulhu, ba wai zan harba ko yana ne, duk sulhun siyasa ne suke yi, kuma sun sani. Kuma in ba su haɗa mutane haka nan ba, shi Allah da ya san sirrin jinsu, wallahi tallahi yana gaya maka, yana ce wallahi wallahi da siyasa ne suke yi.
Alhaji Aminu Sanin Jaji ya ce a matsayinsu na 'yan jam'iyyar adawa ba wani abu da zai razana su, za su ci gaba da jawo hankalin gwamnati musamman ga al'amuran da suka jibanci sha'anin harkar tsaro, musamman la'akari da irin waiwaye na kashe-kashe da kuma satar mutane da ake yi domin neman kuɗin fansa a jihar Zamfara. Ya ce wata barazana da za a yi musu ba za ta hana su magana ba a matsayinsu na 'ya'yan jam'iyyar adawa ta APC. Babban darakta a hukumar nan mai kula da hulɗa da kafafen yaɗa labarai ta jihar Zamfara, Alhaji Yusuf Idris Gusau, ya yi barazanar cewa jam'iyyar adawa ta APC ko kaso 20 cikin 100 na ƙuri'un da za a jefa a zaɓen cika gurbi da za a yi a ƙaramar hukumar mulki ta Bakura ba za ta samu nasarar lashewa ba a lokacin zaɓen ranar 5 ga watan Disamban shekara ta 2020. Malam Yusuf Idris ya yi wannan ikirarin ne a lokacin da yake ganawa da manema labarai a cikin shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers, shirin Da Wace Ka Zo. Ga ƙarshen wannan rahoton. Babban darakta a hukumar nan ta kuɗa da hulɗa da kafafen yada labarai, Malam Yusuf Idris Gusau, ya bayyana jita-jitar da ake yawo da ita cewa jam'iyyar PDP tana barbarar ɗan takarar ɗan majalisa na mazaɓar Bakura, Alhaji Bello Ɗan Kande Gamji, da ya aje takararsa domin a bashi a musanya mashi da wasu mukamai da kuma bashi wasu kuɗaɗe akasin takarar da ya kamata yi.
Haba Anas, in ai wata magana mutum ɗauka ta yake.
Shi Aminu Jaji ya ga bayanan.
Shi Aminu Sani Shi Aminu Sanin Jaji in ya fito wannan magana, ai magana ce ta kurciya.
Kurciya?
Kwarai mana.
To.
Ya za ka dibi dan takara wanda ya fito takara ce za a bashi miliyan 100 ya withdraw ya daina takara?
Kuma a maimai da kujerar.
Kuma mai da to don me ya fi kowa ne? Zaɓen ake fa. Yaron Yarima ne fa. Yarima ya mashi kantoma, ya mashi chairman, ya zo ya mashi mukamin da ake yi da aka dawo wannan gwamnatin aka yi mashi chairman, aka sake mai da shi local government chairman, aka yi mashi kantoma, sannan ya zo aka yi mashi commissioner. Ok, shi ba a roƙe shi ba sai yanzu a roƙe shi a ce ya dawo.
Shin gwamnatin nan da ka gani, Allah da ya kawo ta shi ya san dalilin da ya kawo ta. Wanda ke tunanin yana iya rusa ta ko yana iya shiga ciki mata wani abu, ya sa ido ya gani abinda Allah ke faɗa, wani baya shiga ciki. Shi matsayin shi nan wanda ya dan majalisar tarayya ya fito na magana ta yara, wannan magana ce ta yara.
A to wai ƙarya ne ku nemi
To wa zai neme shi? Akan me za a neme shi? Takara fa fito yana yi, zaɓe ake yi, ba sai ake ba a bada kuɗi a ce an saya. Kuɗi a ce za a jefa. Ko mutanen Bakura za su yi zaɓe, kuma mutanen Bakura, kalmar nan da kake ji ana haɗa Edo decide ko? Eh, to Bakura decide. Barka ga abin da zai faru.
Kai kana da yaƙini za ku canye kujerar nan?
Ai ina gaya maka ba za su samu 20% da ƙuri'un da za a jefa Bakura ba.
Alhaji Yusuf Idris ya bayyana cewa wannan maganar ko kusa ba ta yi kama da magana ta masu hankali ba, cewa jam'iyyar PDP tana barbarar Bello Ɗan Kande. A hasali ma ya ce ya kamata a fahimci cewa jam'iyyar PDP jam'iyya ce wadda ta tsayu da ƙawahunta. Ya ma sha alwashin cewa babu ko shakka jam'iyyar PDP za ta lashe zaɓen Bakura wanda za a yi watan Disamba. Ya bayyana cewa maganar da Aminu Sani Jaji ya yi magana ce wadda bai kamata a ce mutum babba mai matsayi irin nashi yayi ba, domin a cewar shi ko kusa hankali bai ɗauka cewa jam'iyyar PDP tana tsoron shiga zaɓe da jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar mulki ta Bakura, har sai ta rasa abin da za ta yi sai ta nemi ɗan takarar jam'iyyar APC da ya aje takararsa. Ya bayyana cewa waɗanda suke shakku ko kuma wasu wasun cewa jam'iyyar PDP ko kuma gwamnatin Bello Matawalle za ta iya samun nasara, to su canza tunani, domin kuwa Allah da ya kawo wannan gwamnati shine wanda zai kare ta. Gwamnan jiha Alhaji Bello Muhammad Matawallen Maradun ya karɓi tsofaffin kansiloli su 69 da tsofaffin sakatarora na ƙananan hukumomi 14 wanda suka yanke shawarar canza sheka daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP. Gwamnan ya karɓi waɗannan mutanen ne a wani ƙarfan taro da aka gudanar a fadar gwamnatin jiha. Ga ƙarashen wannan rahoton. A wata takarda ta manema labarai wadda sakataren yaɗa labarai na gwamnan jihar Zamfara Jamilu Ilyasu Birnin Magaji sakawa hannu ya kuma raba manema labarai a nan Gusau, babban birnin jiha, ya ce daukacin kansiloli wanda suka yi mulki tsakanin shekara ta 2012 zuwa shekara ta 2019 sun yadda ƙwallon mangwaro sun huta da kuda, domin kuwa sun bar jam'iyyar su ta APC zuwa jam'iyyar PDP. Jamilu Ilyasu Birnin Magaji ya ce waɗannan ƙungiyoyin kansilolin su kimanin 62 wanda suka zanta ta bakin shugabansu Alhaji Tukur Muhammad Magami sun ce sun canza sheka zuwa jam'iyyar PDP ne la'akari da ganin hubbasar da gwamnatin Bello Matawalle ke yi na ganin ta inganta sha'anin harkar tsaro da kuma bunƙasa ci gaba da kuma walwalar al'ummar jihar Zamfara. Alhaji Tukur Muhammad Magami ya ce gwamnatin Matawalle a hili take karara ta samu dukkanin nasarorin da ba a yi zato ba. Ya ce don haka a matsayinsu na 'ya'yan jihar Zamfara masu kuma kishin Zamfara, ba dalilin da zai hana su komawa jam'iyyar PDP domin a ci gaba da ba da gudunmuwa wajen ci gaban jihar Zamfara tare da su. A ta bakinsa, idan dai gwamnatin Matawalle za ta iya samun nasarorin da ta samu daga lokacin da aka rantsar da ita zuwa yanzu ƙasa ga shekara 2, to haƙiƙa su suna alfahari da a ce an samu wannan nasarar sun kuma shiga an dama da su cikin wannan tafiyar. Ya bayyana cewa jam'iyyar PDP ta yi kwatanta dukkanin adalcin da ya kamata a ce ta yi wa 'yan jam'iyyar adawa, domin kuwa tun lokacin da suka yi zaman adawa tsawon shekara 1 da wata 5 ba wata tsangwama ko ta da hankali da jam'iyyar PDP ta yi musu. A hasali ma ya ce a matsayinsu na 'yan adawa dukkanin abin da ya kamata a ce sun taka rawa na matsayinsu 'ya'yan jam'iyyu suna yi. A wata mai kama da haka, su ma ƙungiyar sakatarora waɗanda suka yi aiki da tsohon gwamnatin Abdulaziz Yari kuma da suka canza sheka sun bayyana cewa su ma sun aminta da dawowa jam'iyyar PDP, la'akari da irin hoɓɓasa da ci gaban da wannan jam'iyyar ta kawo jihar Zamfara. Da suke zantawa a ta bakin ɗaya daga cikin kakakinsu Alhaji Sa'adu Mayana, ya ce gwamna Bello Matawalle haƙiƙa ya nuna dukkanin irin bajintar da ya kamata a ce ya nuna, domin kuwa ya kawo sauyi mai ma'ana da kuma ɗaukar mataki na canza ma jihar Zamfara alƙibla. Don haka suke alfahari da shiga wannan tsarin domin samun nasara. A jawabinsa, gwamna Bello Muhammad Matawalle ya bayyana jin daɗin da yake da shi na ganin cewa 'yan jam'iyyar adawa suna la'akari da irin hoɓɓasa da kuma yunkurin da gwamnatin suke yi na sauyawa jihar Zamfara alƙibla. Ya kuma ce ƙofarsa koyaushe a buɗe take domin ba da dukkanin gudunmuwar da ake ganin ta dace domin samu a gudu tare a tsira tare. Ya ce sai da haɗin kai da goyon bayan al'ummar jihar Zamfara gwamnatinsu za ta iya samun nasara na dukkanin al'amuran da ta dosa. Gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad Matawalle ya jinjina ƙoƙarin ɗan kwangilar nan da ke gudanar da aikin masaukin gwamna a ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu, inda ya bayyana cewa ɗan kwangilar ya bi dukkanin matakai na aiwatar da wannan kwangilar bisa tsarin da gwamnatin jihar Zamfara ta bashi aikin.
Gwamna ya bayyana hakan ne a lokacin da ya kai ziyarar ganewa idanunsa a ɗaya daga cikin ayyukan da ake gudanarwa a ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu. Ga ƙarashen wannan rahoton. A wata sanarwa da babban darakta a ofishin kula da hukumar wayar da kai da kuma hulɗa da 'yan jaridu ta fadar gwamnatin jiha, Malam Yusuf Idris, ya fudda, ya ce gwamnan, wanda ya ziyarci ɗaya daga cikin wuraren da ake gina gidajen sauka na gwamna ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu, ya yaba matuƙa akan irin tsarin aikin da ɗan kwangilar ke yi da kuma ingancin aikin a yadda ya taras. Ya yi bayani cewa gwamnatinsa a dukkanin ɗaukacin ƙananan hukumomi 14 da ke akwai a jihar Zamfara ta taras babu gidajen saukar gwamna da kuma baƙi a ƙananan hukumomi, wanda hakan yake kawo tikas da kuma tarnaƙi ga sha'anin gudanar da ayyukan gwamnati a ƙaramar hukuma. Ya yi alƙawarin cewa gwamnatinsa za ta sake ba da dama ta gina gidaje na ma'aikatan ƙananan hukumomi a ɗaukacin ƙananan hukumomi 14 domin inganta sha'anin yanayin aiki a ɗaukacin ƙananan hukumomin da ke akwai a jihar Zamfara. Gwamna Bello Matawalle, wanda ya ziyarci kowane lungu da saƙo na wannan gidajen saukar baƙi da ake yi a ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu, ya ma ɗaga darajar kwangilar da ake yi ta gina ɗakin taro daga mai ɗaukar mutum 200 zuwa 400 a ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu. Ɗan kwangilar da yake zagayawa da gwamnan ya kuma bashi bahasin yadda ake gudanar da aikin, ya ce kwangilar da aka basu sun tabbatar da cewa za su aiwatar da tsarin dukkanin ayyukan da suke bisa sharaɗin kwangilar. Ya kuma baiwa gwamna tabbacin cewa za su yi aiki mai inganci wanda sai alfahari da su. Gwamnan yana tare da rakiyar tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Muktar Ahmad Anka, Ambasada Bashir Yugo da shugaban ma'aikata da kuma mataimakin shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin jiha, kwamishinan kuɗi da na ayyuka na musamman da kuma babban sakatare a ma'aikatar ƙananan hukumomi ta jihar Zamfara. Jama'a, duka duka a nan muka zo ƙarshen waɗannan labaran. A madadin editan labaran da dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin waɗannan labaran sun zo akwatinan wayar ku, Ana Sani Anka ke ce muku ma.